Sheikh Bala Abdullahi ya faɗa cewar sun kawo ziyarar ne a fadar gwamnati domin jajantawa gwamnati da al'ummar jihar Zamfara na abin da ake fuskanta na ayyukan 'yan ta'adda. Malamin addinin ya koka matuƙa dangane da taɓarɓarewar harkar tsaro a jihar, yana mai bayyana cewar akwai tsananin buƙatar sake ɗaukar ƙwararren matakai daga dukkanin waɗanda abin ya shafa ba tare da kowane irin jinkiri ba. Sheikh Bala Lau ya yi kira ga gwamnan jiha da ya hukunta dukkanin wanda ke da hannu a cikin harkar ta'addanci domin ganin cewa ya zama darasi ga saura ba tare da la'akari da matsayinsa a cikin al'umma ba. Daga nan ya buƙaci al'ummar musulmi da a ci gaba da yin addu'a ba dare ba rana har sai Allah ya dawo da zaman lafiya a jihar.
Mu'mini yana da haƙƙi guda uku: kare jininsa, dukiyarsa da mutuncinsa. Saboda haka wannan kuma wanda Allah ya ɗaura wa shi ne shugaba. Shi yasa kowane shugaba zai zo gaban Allah a ɗaure ran tashin kiyama. Ba abin da zai kwance shi sai adalcinsa. Duk wanda kake tsammani mai baka shawara a harkar tsaro, mai tsare ka, mai kaza, mai kaza, ba kowa, Allah sai ya tambaye ka me kai kan wannan jagoranci.
A cikin jawabinsa, Gwamna Bello Muhammad ya gode wa ƙungiyar bisa wannan ziyara, wadda ya bayyana cewa ta ƙara masa ƙwarin gwiwa. Ya kuma bayanin cewa ziyarar ita ce karo ta farko irinta. Gwamna Bello ya ba da tabbacin cewar ba zai ƙasa a gwiwa ba wurin ganin cewa ya yi dukkanin abin da zai yiwu don kare rayuka da dukiyoyin al'ummar wannan jiha.
Na ji daɗi, malam, ka yi bayani cikin bayanin ka cewa kamata ya yi idan mai laifi an kama shi amma bayyanar da shi domin al'umma su sani. To ni already na fara wannan, domin za ku rinka ganin faifayen bidiyo inda ni da kaina ke ta ya yi interview din don in tabbatar da abin da aka faɗa kuma in tabbatar da za a yi hukuncin da tashi.
Ya gode ma malaman addinin bisa wannan ziyara da kuma ci gaba da addu'a da ake yi ko da yaushe, inda ya fatar hakan zai ɗore. Daga kusa.